الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد, a wannan dare na Laraba, daren 18 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1447, wanda ya dace da daren 10 ga watan Septemba, Ailul, miladiya 2025. Allah Maɗaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na karatun nahawu cikin littafin Sharhun Ma'aqil da kuma karatun balagha cikin Albalaghatul Wadiha. To, a karatunmu na nahawu ba mu gushe ba, muna ƙarshen babin zanna wa akhawatuha. Muna cikin baitutukan nan guda guda uku na ƙarshe, baiti na 217 da 218 da 219, wanda daga nan baitin ya ƙare kenan. Wanda daga nan baitin ya ƙare kenan. Ibn Malik mai Khulasa yana cewa: wa katadhunna ja'al taqulu in wali mustafhaman bihi wa lam yanfasili بغير ظرف أو كظرف أو عمل، وإن ببعض ذي فصلت يهتمل. Yana cewa wa katazunnu ij'al taqulu, kamar yadda tazunnu take, to ka sanya taqulu ma ta ɗauki wannan aiki. Mun san tazunnu tansubu maf'ulaini alladhani asluhuma mubtada'un wa khabar. To saboda haka yadda tazunnu ɗin nan take, sanya taqulu ma ta zamanto haka. In wali mustafhaman bihi, matuƙar idan ita taqulu ɗin ta bi tambaya, ta biyo bayan tambaya, sannan walam yanfasil bi ghairi zarfin, sannan ita taqulu ɗin ba ta rabu da tambayar ba, wani abu bai shiga tsakaninta da tambaya ba cikin wani abubuwa guda uku. Idan ɗaya ne daga cikin abubuwa ukun ba zai cutar ba, amma wani abubuwa guda uku da za mu lissafta, in ya shigo tsakanin tambayar da fi'ilin taqulun, to ba za ta yi aiki irin na zanna ba a wannan lokaci. Shine ma'ana walam yanfasili bi ghairi zarfin, idan wato bata rabu da taqul, bata rabu da istifhami ba ko mustafhamun bihi ba da wani zarfi. Zarfu shine kamar su inda, auka zarfin, ko abin da yake kama da zarfu, shine jar wa majrur, aw amalin, ko kuma ma'amuli ko maf'uli ɗaya daga cikin maf'ulai biyu na ita taqulu ɗin. Idan dai ba wani ɗaya daga cikin wannan uku ba ta rabu, ta raba tsakanin istifhami da taqul, to shikenan za ta yi aikin da tazunnu take yi ko zanna take yi. Amma wa in ba'dhi zi fasalta, amma idan da sashin waɗannan uku da aka ambata, zarfun ko shubhu zarfin, shine ma'ana ka zarfin, ko amalun, ko amalin kenan, wato ana nufin ma'amul. Abin nufi da ma'amul, ɗaya daga cikin maf'ulin nan biyu na taqulun.
To idan da sashin ɗaya ne daga cikin waɗannan guda uku, shine ma'ana zi, zi ɗin nan ana nufin ismul ishara. Waɗannan guda uku ɗin fasalta, ka rabe tsakanin taqulu da istifhami. To a wannan lokaci yuhtamalul faslu, wannan rabuwar ana iya ɗaukansa ko tana iya taqulu tana iya ɗaukansa ta rungume shi ba tare da ya kawo mata cikas ba. Kun fahimci abin? Kenan sharuɗan da taqulu za ta yi aikin tazunnu guda huɗu ne. Awwalan, na farko shine alla yakuna alfi'lu, ay an yakuna alfi'lu mudari'an. Fi'ilin taqul ɗin ta zamanto me? Mudari'an, ba qala ba, ba qalat ba, ba menene ba, ba yaquluna ba, ba qul ba, ba qulu ba, ko ba qulna ba. Saniyan, sharaɗi na biyu, an yakuna mudari'an lil mukhatabi. Ya zamanto mudari'i ne wanda ke wakiltan mutum na biyu, wato abokin magana. Taqulu, kai kenan. Saboda kan ya koma yaqulu ba zai aiki ba. In ya koma naqulu ba zai aiki ba. Amma taqulu, taquluna, taqulna, wannan duka me? Za su yi aiki. Taqulina duk za su yi aiki. An fahimta? Shine ma'ana an yakuna mudari'an lil mukhatabi. Mun samu sharuɗa nawa? Sharuɗa biyu. Thalithan, sharaɗi na uku shine an yaqa ba'da istifham, ay an taqa. In aka ce yaqa, ana nufin alfi'lul mudari'u lil mukhatabi din. An fahimta? Shi wannan alfi'lul mudari'u wanda yake lil mukhatabi din ya zo ya zama ya auku ne ba da istifhamin, bayan tambaya, ko hamza ko wani abu dai daga cikin abubuwan da ake tambaya da su, ko mata da sauransu, ko hal misali duka. Idan ya zamanto shi filin nan mudari ko ita taqulun, ko taquluna, in ta zamanto bata auku ba, ko in shi filin mudari ya zamanto bai auku bayan istifhami ba, a wannan lokaci ba za ta yi aikin tazunnu ba. Sharaɗi na huɗu shine na ƙarshe, alla yufsala bainal istifhami wal fi'li, ya zamanto ba a rabe tsakanin tambayar ba ko adatu tambayan ba da kuma me, da shi fi'ilin taqulu din, ko wannan fi'ilul mudari wanda muka ce lil mukhatabi. Wadi? Ya zamanto ba a rabe tsakanin su su biyu din ba, bi ghairi zarfin, da wani zarfi, wato da wani inda misali, wala majrurin, ko da wani jar wa majrur, wala ma'amulil fi'il, ko da wani ɗaya daga cikin maf'ulin nan na fi'ilin ita taqulu ɗin. Idan da ɗaya daga cikinsu ne, to la yadurru, ba zai cutar ba. Wannan shine da mai baitin ya ce yuhtamal, ay yuhtamal faslu, ay wa in bi ba'di zi fasalta, ay wa iza fasalta bayna al-istifhami wa bayna fi'l al-mudari lil mukhatabi bi zi, ay bi hadhihi ath-thalatha, wa bi ba'di zi, ay bi ba'di hadhihi ath-thalatha, yuhtamal, ay yuhtamal al-fasl. Wannan lokaci faslin za ta iya ɗaukansa, ba zai mata nauyi ba har ya rusa aikinta. Kun fahimta? Shine ma'anar wannan baitutuka guda biyu. Wa katazun naj'al taqulu in wali mustafhaman bihi wa lam yanfasili bighairi zarfin aw ka zarfin aw amal, wa in bi ba'di zi fasalta yuhtamal. To bari mu je abin da Ibn Aqil zai faɗa a sharhinsa. Ibn Aqil ya ce, alƙawlu sha'anuhu Lafazin ƙaulu, sha'aninsa, sha'anin lafazin ƙaul da mushtaqat ɗinsa kenan, idza waqa'at ba'dahu jumlatun, idan wata jumla ta zo bayansa, shine an tuka ai hikayarta. Ma'anan hikaya, ba za a damu da maganar li'irabi ba, ba za a damu da wasulan li'irabi da mufradi ko jumla suka fada li'irabin da za su fada cikinsa ba. A'a, hikaya kawai za a yi. An fahimta? Shine abin da Laraba suke cewa hikaya. Ai ka zo abin nan a Alkur'ani za ka ce suratul munafiquna. Wani gwanin nawa ba zai ce maka, a to akar maka ai ba daidai ba ne, suratul munafiqina dai, domin suratul mudafun ne, sannan al munafiqina mudafun ilayhi, wa mun riga mun san cewa al mudafu ilayhi majrur ne. Kai kuma ka zo ka ce al munafiquna, wanda kuma mun riga mun san wannan al jam'u muzakkar salim abin nan yujarru wa yunsabu ne bil ya'i. Kai kuma ka zo suratul munafiqin, saboda suratul munafiqin. Sai ya ce a'a, kai haƙuri, aya ko ta ka'ida take cewa ana abin nan ana hikaya, akwai abin da kiransa babul hikaya. Saboda kawai ana gwada maka wannan sura sura ce ta munafukai. Asalin lafazin almunafiquna ne, amma zai iya koma ya zamanto almunafiqin lokacin da ya zamanto mansub ko lokacin da ya zamanto majruri. Amma yanzu mu min babil hikaya sai mu ce suratul munafiquna. Haka nan a cikin suratul mu'minun ba za mu ce suratul mu'minina ba, haka haka kaito shi suratul mu'minin. An fahimci abin? An gane? Yawwa. To asalin alƙaulu, sha'anin alƙaulu shine duk abin da jumlan ta zo bayansa shine an tuka, sai a ce maqulul qawli. Maqulul qawli da'iman a ɓangaren li'irabi shi mansubi ne, domin a matsayin maf'ulun bihi yake. An fahimta? Sai a ce maqulul qawli fi mahalli nasbi, fi mahalli nasbin. An gane ko? Nawu ga misali, yanzu ka zo zaka hikaito ka ce qala Zaidun amrun muntaliqun, domin Zaidu ne wani lokaci ya ce amrun muntaliqun. Kai kuma yanzu ka zo kana ba duniya labari ne, ka ce qala Zaidun, Zaidu ya ce. Kaga kana hikaitowa ne. Mai Zaidu ya ce? Amrun muntaliqun. Ko kaga ba za ka ce amran muntaliqan a wannan lokaci ba, domin asalinsa amrun muntaliqun, abin da Zaidu din kenan ya ce mana. Haka nan muna taɗi da Zaidu, sai Zaidu ya ce a amrun muntaliq, amru fa ya tafi, ko ya zabura, ko ya juya, ko ya yi wani abu dai zai tafi, intalak. Kai kuma yanzu ka zo kana mana hikaya, sai ka ce me? Qala Zaidun amrun muntaliqun. An fahimta? Na'am. Wannan shine asali. Wa taqulu Zaidun muntaliqun. Shine nawo. Taqulu Zaidun muntaliqun. Wannan shine me asalin jumlar ta auku a bayan me? A bayan alqawlu da mushtaqatul qawli. Lakin aljumlata ba'dahu fi mawdi'i nasbin ala al-maf'uliyya. Amma duk jumlar da za ta zo bayan ƙaulu da mushtaqqu na ƙauli, a bigiren ta bigiren me? Bigiren nasbi ne, domin tana maf'uliya ne, maf'ul a bigire ne na maf'ulun bihi. To wannan shine asali. Amma yanzu kuma za mu dawo kan abin da ake cewa halal a canja wannan yanayi. An fahimta? Shine ya ce wa yajuzu, amma yana halatta ijra'uhu mujrad dhanni, a gudanar da qaulul alqaulu din da mushtaqatul qawli, a gudanar da shi ko a gudanar da su magudanar zanna ko azzannu, wanda mun riga mun san azzannu min af'alil qulub, wanda a cikin babin sa muke. Sannan su af'alul qulub tansibu menene? Maf'ulai ne, wanda asalin su mubtada ne da khabar. A wannan lokaci fa yansibul mubtada wal khabara, yayi nasabar mubtada da khabar maf'ulai ne a matsayin menene? Maf'ulai guda biyu.
Kama tansibuhuma zanna, kamar da yadda zanna da akhwatuha suke menene? Suke musu nasaba. Wal mashhuru, abin da yake sanin yafi shahara ko mashhuri, anna lil arabi fi dhalika madhhabaini, Larabawa suna da matafiya biyu cikin ta'amuli me da alqaulu, ta'amuli da alqaulu wurin ai a lokacin da zai yi aiki irin na me, irin na zanna. Ahaduhuma ko ahadihima wa huwa madhhabu ammatul arab. Na farko shine mazhabar dukkan Larabawa in ka ebe Banu Sulaim, annahu la yujra alqawlu mujra adh-dhanni illa bi shurutin. Ba a gudanar da alqawlu da mushtaqatil qawlu magudanar zannu sai da wasu sharuɗa zakaraha al-musannif, wanda Ibn Malik ya ambata su a cikin waƙarsa. Ga sunan a nan, ay arba'atin, guda huɗu. Wa hiya allati zakaraha ammatun nahwiyyin, kuma wannan sharuɗa guda huɗu su ne dukkan maluman nahwu suka ambata. Al-awwal, na farko, an yakuna al-fi'lu mudari'an, fi'lin ya zamanto mai mudari'i, ba madi ba, ba amri ba. An gane? Sharaɗin farko kenan. Athani, sharaɗi na biyu, an yakuna lil mukhatabi, fi'lin ya zamanto mukhatab na mukhatab ne, na mutum na biyu, ba na mutakallim ba, ba na kuma ga'ib ba. An gane? Ga'ib kamar ka ce abin nan ya ƙulu, mutakallim a ƙulu, amma mukhatab ne, saboda haka ta ƙulu. An fahimta? Ya zamanto lil mukhatab, sharaɗi na biyu kenan. Wa ilaihi ma ashara bi qawlihi, a zuwa ga waɗannan sharuɗa guda biyu ne shi musannif yayi ishara da maganarsa da ya ce ij'al taqulu, sanya taqulu. Kaga taqulu ɗin nan fi'li mudari ne, sannan kuma lil mukhatab. Fa inna taqulu mudari'un wa huwa lil mukhatabi. Ash-shartu ath-thalith, sharadi na uku shine an yakuna masbuqan bi istifhamin. Wannan fi'ili din wanda muka ce mudari'i kuma lil mukhatabi ya zamanto menene? An rigaye shi da tambaya, an rigaye shi da me? Da istifhami. Wa ilaihi ashara bi qawli, zuwa ga wannan sharadi na uku ne shi mai khulasa yayi ishara da ya ce in wali mustafhaman bihi, in wali mustafhaman bihi. An gane? Ash-shartu rabi, sharadi na huɗu shine Allah yufsala bainahuma, kada ya rabe tsakaninsu, ai bainal istifhami wal fi'li, tsakanin istifhami da fi'ili na taqulu din. An gane? Kada a rabe tsakaninsu ko kada a rabe tsakaninsu bi ghairi zarfin, da wani zarfi, amma inda zarfi ne ba damuwa. Wala majrurin, ko da wani majruri, amma inda majruri ne ba damuwa. Wala ma'mulul fi'li, da wani ma'mulul fi'li, in ma'mulul fi'li ne ba zai cutar ba. Fa in fusila bi adihima lam yadurra, idan da ɗaya daga cikin uku ɗin nan ne aka rabe tsakanin taqulu da istifham ba zai cutar ba, ba zai hana taqulu ɗin ta yi aiki irin na tadhunnu ba. Kun gane? Wa hadha huwa al-muradu bi qawli, wannan shine abin nufi da maganar shi mai kulasa da ya ce ko walam yanfasili, bai rabu ba, bi ghairi zarfin aw ka zarfin ila akhiri, har zuwa ƙarshen bayaninsa. To ina misalin da aka cika wannan ƙa'ida wanda taqulu ko kuma alƙaulu zai yi aiki irin na zanna? Ga misalin sa nan, shine ce fa misalu majtama'at fihi shuruɗu qawluka. Misalin inda sharuɗan wannan ƙa'ida suka cika shine maganarka da zaka ce a taqulu amran muntaliqan. Kaga a istifham, saboda haka taqulu kaga ta an riga ta da me? Da istifham. Sannan kuma taqulu kace ba ya qulu ba, ba aqulu ba. Kaga nan an samu sharaɗi biyu sun cika ko ma uku. Taqulu ɗin nan an riga ta da istifhami, sannan ita kanta taqulun ta haɗa sharuɗa biyu.
Fi'ili ne mudari'i lil mukhatab, sannan kuma har yanzu mudari'i ne, sannan kuma har yanzu lil mukhatab. An gane? Saboda haka fa amran a wannan lokaci maf'ulun awwalu, shine maf'uli na farko, wa muntaliqan kuma maf'ulun thanin, shine maf'uli na biyu. An gane? Kaga a taqulu amran muntaliqan daidai yake da a wannan lokaci taqulu tana magana, tana ma'anar tazunnu take ba. Daidai yake da kace atazun, da kace atazunnu amran muntaliqan, yanzu kana tsammani ko kana zaton Amru ya tafi ko Amru mai tafiya ne. An fahimta? Wa minhu, to yana daga cikin inda wannan sharaɗi guda huɗu ya tabbata, faɗar mai waƙa da ya ce: mata taqulul qulasar rawasima yahmilna umma Qasimin wa Qasima. Wannan yake magana kan matarsa wanda ake kira Umma Qasim tare da ɗanta Qasim. Ya ce mata taqulul qulasar rawasima. Mata taqulu, yaushe ne, taqul ɗin nan yaushe kake zato, alqulasa saffan raƙuma, yaushe kake zaton saffan raƙuma arrawasima, masu yawan tafiya har tafi ƙafafuwansu su yi tasiri a ƙasar da suke takawa, ma'ana ƙarfafan raƙuma saffa. Yaushe kake tunanin, kake tsammanin alƙulasa, ka kace taqulu alqulasar rawasima, mahallu shahid kenan, baka ce alqulasur rawasimu ba. An fahimta? Alqulasa maf'ulun awwal, arrawasim maf'ulun thani. Yahmilna za su ɗauko Umma Qasim da Qasim da Qasima, Umma Qasim da kuma Qasim. Falau kana al-fi'lu ghayra mudari'in, da fi'ilin zai zamanto ba mudari'i ba ne. Taban kaga nan ma muka ce mata taqulu ko? Da fi'ilin zai zamanto ghayra mudari'in, ba mudari'i ba. Nahu kamar misali kace qala Zaidun amrun muntaliqun. Qala Zaidun amrun muntaliqun. Kaga wannan lokaci ba za ka ce amran muntaliqan ba, saboda ba a samu sharadi ba. Farko dai wannan ƙala ne, ba taqulu ba ne. Sannan ba a rigaye shi da me? Istifham. An gane? Sannan kuma bai zamanto lil mukhatab ba har yanzu. To. Lam yansib al qawlu maf'ulaini. A wannan lokaci qawlu ba za ta nasabta maf'ulai guda biyu ba inda haula, wurin su waɗannan Larabawa. Wa kaza idza kana mudari'an bi ghairi ta'in. Haka nan idan fi'ilin ya zamanto mudari'i amma ba na ta'ul mukhatab ba, da zamanto ya'ul ghaib ko aliful mutakallim, aqulu ko yaqulu. Wadih? Shine ma'ana bi ghairi ta. Nahu misali, yaqulu Zaidun amrun muntaliqun. Ba za ka ce yaqulu Zaidun amran muntaliqun ba, muntaliqan ba za ka faɗi haka ba, saboda nan yaqulu kace, ba ka ce taqulu ba. Sannan kuma har yanzu ma ba a rigaye shi da mai? Da istifham ba. Aw lam yakun masbuqan bi istifhamin, haka nan kuma in ya zamanto ba masbuqi ba ne ga istifhamin, nan ma ba zai yi aikin tazunnu ba. Nahu misalin anta taqulu amrun muntaliqun, da ka ce a anta. An fahimta? Yawwa. Anta taqulu amrun muntaliqun. Aw subiqa bi istifhamin, ko kuma a'a, an rigaye shi da istifhamin, lakin fusila bi ghairi zarfin, amma an rabe tsakanin istifhami da taqulu da wani zarfi, wala jarin wa majrurin, ko da wani jar da majrur, wala ma'mulin lahu, ko da wani ma'amuli gare shi, wato ɗaya daga cikin maf'ulai ɗin nan na taqulu ɗin. Nahu misali, a anta taqulu Zaidun muntaliqun. Kaga nan ka rabe tsakanin istifham a da anta. Anta ɗin nan ba zarfi ba ne, ba inda ba ne. Sannan kuma ba jar ne da majrur ba. Sannan kuma ba ɗaya ne daga cikin maf'ulan ita taqul ba.
To tunda anta ɗin nan ta rabe tsakanin taqul da istifhami, wannan taqul ɗin ba za ta yi aiki ba. Shine baka misali ana ce a anta taqulu, dole ka ce zaidun muntaliqun, ba za ka ce abin nan zaidan muntaliqan ba. Fa in fusila bi ahadiha lam yadurra. Amma idan aka rabe tsakanin taqulu da istifhami da ɗayan abubuwan nan guda uku, waɗanne ne su? Zarf da jar da majrur da kuma ma'mul, wato ma'mulu taqul ɗin. Yawwa. Lam yadurra, ba zai cutar ba. Na misali, a indaka, kaga indaka ɗin nan zarf ne, amma ba zai hana ba, maimakon anta da ɗazu da ya hana. Kana saboda kana iya cewa a indaka taqulu zaidan muntaliqan, yana halatta, kun gane? Ko kuma ka ce a fiddari, fiddari ɗin nan jar ne majrur, kasancewansa yanzu ya rabe tsakanin istifhami da taqul ba zai cutar ba, saboda kana iya cewa me? A fiddari taqulu zaidan muntaliqan. Hakanan idan ya zamanto ma'amuli ne ya rabe tsakanin istifhami da taqul, nan ma ba zai cutar ba. Misali ka ce a amran, domin amran ɗin nan ɗaya ne daga cikin maf'ulai guda biyu. Saboda haka in ka ce a amran taqulu muntaliqan, ba zai cutar ba. Kana iya cewa a amran taqulu muntaliqan, domin asalinsa a taqulu amran muntaliqan, amma in sai ka ɗauko amru ɗin ka sa tsakaninsa da hamza da kuma me da taqul. Wa minhu, yana daga cikin wannan tsarin wanda ba zai cutar ɗin ba, faɗan mawaƙi da ya ce a juhalan taqulu bani lu'ayyin la'amru abika am mutajahilina. Kaga ga bani lu'ayyin ga juhalan, waɗannan guda biyu su ne ma'amulai. An fahimta? Su ne ma'amulan taqul ɗin. Yanzu ga ma'amuli ya shiga tsakanin a harfu lil abin nan istifham tsakaninsa da taqul, saboda haka bai cutar ba. Ka ce a juhalan, baka ce a juhalun ba. Ka ce bani lu'ayyin, baka ce banu lu'ayyin ba. Saboda haka a juhalan taqulu bani lu'ayyin, ai atazunnu bani lu'ayyin juhalan, kana tsammani bani lu'ayyi wayannan quraishawa jahilai ne su, ko mutane ne mutajahilai, ba jahilai ba ne amma da gangan suka nuna jahilci. Shine ma'ana la'amru abika an mutajahilin. Wato la'amru abika, ina rantsuwa da rayuwar babanka. Ta ba wannan dai harka ne na waƙa, ba ƙa'ida ba, ko waƙar jahiliya da sauransu, ya saba shari'a, amma dai mahallin shahidi ne na ƙa'idar larabci kawai, shi yasa aka kawo shi ko. Yawo. Fa bani lu'ayyin, kun ga banu lu'ayyin da kace, suka ce bani, baka ce banu ba. Bani lu'ayyin maf'ulun awwal, shine maf'uli na farko. Juhalan wa juhalan, shi kuma lafazin juhalan shine maf'ulun sani. Wa idza ijtama'at ash-shurut, idan sharuɗan al-madhkuratu, wa'annan sharuɗa da aka ambata idan suka cika, jaza, ya halatta, nasbul mubtada'i wal khabar, nasabta mubtada da me? Da khabar, maf'ulai ne, a matsayin maf'ulai ne biyu na me? Na taqulu, li taqulu. Nawu a taqulu zaidan muntaliqan. Kaga wannan ya cika sharuɗa guda uku. Amma kuma in kaga dama kana iya cewa a taqulu zaidun muntaliqun, nan kuma alal hikaya. Na ga muku ma'anan al hikaya ko? Yawwa. To sai baitin mu na ƙarshe, wanda shi ma ya kamata mu karanta shi, na gaba da wahala. Mu karanta ko? Wa ujriya alqawlu kadhanna mutlaqan inda Sulaimin nawu qul za mushfi'an. Amma a wurin Banu Sulaim, taban kabila ce Qaisiyya, Mudariya, Adnaniya, Kubra, ɓangare ne na kabilar Annabi. An fahimta? Banu Sulaim kabila ce babba, kuma ta bazu a duniya sosai, har nan yankin Afirka tana nan da yawa.
Abin da yawancin Larabawan Libya da Larabawan Tunis asalinsu mutanen Hijaz ne, mutanen Makka ne, Banu Sulaim ne. An gane? Su a wurin Banu Sulaim su wa ujriyal qawlu kadhanna mutlaqan. A wurin Banu Sulaim qawlu da mushtaqatul qawli kowanne ne, sawa'un kace ya qulu ko kace aqulu ko kace taqulu ko kace qul, duk suna aikin da zanna ke yi. In kaga dama za su yi me? Za ka da su yi aikin zanna. Ba wai kamar sauran Larabawan ba da suka tafi a me? Sai an cika sharuɗa guda huɗu. Ya zamanto taqulu. Ya zamanto taqulu ma da zamanto masbuqatun bi istifham. Sannan ya zamanto babu abin da ya shiga tsakanin menene. Ta. Ashara ila al-madhhab ath-thani lil arab fi al-qawl. Anan mai kulasa aka wannan baiti nawa nasa da ya ce wa ujriyal qawlu kadhanna mutlaqan, an tafiyar da lafazin qawlu a matsayin zanna saki bawai inda Sulaimin, inda Bani Sulaimin. Nawu misalin sa shine kamar kace qul za mushfiqan, kaga za maf'ulun awwal shine hadha ismul ishara, sa'annan mushfiqan kuma maf'ulun thani. An gane? To wannan ishara ce da yayi zuwa ga masaba ta biyu ta Larabawa, wa huwa masabu Sulaimin wa masabu Bani Sulaim. Su fayujruna alqawla mujra dhanni fi nasb almaf'ulain mutlaqan. Su suna gudanar da qaul da mushtaq alqaul, magudanar zanna a nasbin maf'ulai biyu. Ai sawa'un kana mudari'an, ba bambance zamanto mudari'i ne aw ghayra mudari'in, ko wani mudari'i ne, wajidat fihi shuruɗul mazkura, sun cika ko an tarar da wayannan sharuɗa da aka ambata, aw lam tujad, ko ba a same su ba. Wa dhalika na kwatankwacin wan haka shine qul za mushfi'an, ay qul hadha mushfi'an, qul hadha mushfi'an. Fa za maf'ulun awwalu, za ɗin nan shine al maf'ulul awwal, mushfiqan maf'ulun thani. Wa min dhalika qawluhu, daga wannan ka'idan ne ma baitin nan da za mu karanta yanzu, Da abin nan, da abin nan, da wani mijin wata balarabiyar ƙauye, makiyaya ɗan ƙauye, ya zo mata da damo. Ta dubi damon, ta dubi damon, ta ce wallahi wannan damon ina ga cikin Isra'ila wannan ne da aka mai da su dabbobi. Wannan da nake ganin sannan asalinsa ba ɗan adam ba, ba dabba ba ne. An fahimta? Shine ma'ana qalat, matata sai ta ce lokacin da na farauto damo na kawo, ƙala sai ta ce wa kuntu rajulan fadilan, ne kuma tana faɗan ai na fahimci manufarta, tana nema ne ta kushe da wanda na kawo. Saboda haka ni da mutum ne mai masani, mai faɗa kuwa, ba wai a gafale nake ba. Me ta ce? Haza la amrullahi isra'ina. Qalat, kaga ba a ce ta qulu ba, qalat aka ce. An fahimta? Wa kuntu rajulan fatinan, wannan jumla ce itiradiyya la mahalla min al-irabi. Saboda haka haza la amrullahi isra'ina, fa haza maf'ulun awwalu. Haza ɗin nan shine mai maf'ulun awwalu na liqalat, na lafazinta qalat, ta ce. Isra'ina, Isra'ila ne. Larabawa sukan ce Isra'ila, su ce Isra'ina. An fahimta? Sanan luga ce na lafazin Isra'ila da wasu Larabawa suke amfani da shi. Shine maf'ulun sani. Kenan a nan wannan baiti ya bi ka'idar da Banu Sulaim suke amfani da ita. To, na ga mun gama wannan babi kenan ko? Sai sabon babi idan Allah ya kai mu mako mai zuwa. Alama da ara. Madalla. Na'am. Wanda ya fi dacewa? Sai abin da gani. Sai yarda ka ce. Eh, ba shakka, ai dama kai ma in ba wannan ɗin ka bi ba za ka yi ta rikici da malamai. Don kullum sai ka tsaya kana ta bayani ka ce a kai kana nufin Abin nan ne, domin su ai Banu Sulaim ɗin tsiraru ne a cikin sauran. Ka bar magana da dubbai suka tafi a kai, kai kuma ka bi ɗaya. Kaga yin bayani kullum ya same ka. Kana rubuta PhD ka zo kai mana wannan, muka ga wannan jumla ta Bani Sulaim, kaga za mu sauke. Illa iyaka an zo munakasha ka sai ka zo ka ta wani dogon bayani. To ai ni wannan wata ka'ida na bi, kuma za a ce maka to Allah ya mana neman rikici, ga abin da miliyoyi suke amfani da shi, kai kuma suka ɗauko wannan. Ba kamar da hankali ba sai a rage maka maki. Da madalla. Shikenan.